Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Cin amana ko fansa kashi na 9. Ta iso Kaduna lafiya. Tun kamin ta gama fakin ta tabbatar da zancen Fa'iza, saboda motar Haidar ta gani a ƙofar gidansu. Da gudu ta shige gidansa, har ta wuce sitting room, sai kuma ta dawo saboda jin muryar Haidar da ta yi a ciki shi da abbanta. Da sauri ta faɗa cikin ɗakin tana kuka, jikin mahaifinta ta nufo ta rungume shi. Gaba ɗayansu sun yi mamaki da zuwanta, babu ma kamar Haidar. Cikin kuka Kairat take magana da mahaifinta. Abba, wallahi Yasmin da Haidar so suke su kashe ni. Haidar ba shi da adalci ko kaɗan, rabona da sa shi a idona ko na ji muryarsa tun ranar da ya taho da Yasmin, sai kuma yanzu da na gan shi tare da kai. Abba, ka taimake ni kar na mutu dan Allah. Maganganun Kairat tabbas sun shigi mahaifinta, don ko a ido ka kalle ta ka san bata da kwanciyar hankali, duba da ganin yadda ta rame ta yi baki ta fita hayyacinta. Haidar ko jiya kamar ƙasa ta tsage ya shige don kunyar da ya ji, gaba ɗaya rasa yadda zai yi, sai yanzu ya gane bai yi mata adalci ba na tafiya da yi ba tare da ko kuɗin cefane ya bata ba. Kunyar idon Abba gaba ɗaya ta dabaibaye shi, so yake yi magana amma ya kasa. Abban ran shi ne ya ɓaci game da abin da Haidar ya yi ma Kairat. Kowane irin laifi ta masa, bai dace ya kwashe sama da kwanaki 70 ba tare da ya je inda take ba. Sosai abin ya ɓata masa rai, dan har akan fuskarsa sai da fushinsa ya bayyana. Haidar zai yi magana, Abban ya dakatar da shi da cewa, "Kar ka ce min komai Haidar, ni dai abu ɗaya zan ce maka shine ka yi haƙuri. Idan kuma ka gaza haƙurin da su, to duk wacce ta ɓata maka rai ka sallame ta kawai ta dawo gida, don zama da ita ba shi da amfani a gurinka." Wayyo Allah, Haidar gaba ɗaya rikicewa ya tabbas ya san yau ya kai Abba ƙarshe, shi yasa ya masa wannan maganar. Muryar Abba ce ta dawo da shi daidai. "Kairat, ki je ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Sanin kanki ne matar shige ba ta daraja a idon mijinta. Mijinku ba ke ce zaɓinsa ba, Yasmin ce zaɓinsa. Kin ga ko matsayinku ba zai taɓa zuwa ɗaya ba a gurin shi. Don haka ki cire idonki akan komai, kuma kar ki ce za ki haɗa kanki da ita, don ke wuya za ki sha kamar yadda kika sha a yanzu. Duk sanda ya sallame ki, ki zo gida, mu kina da muhimmanci a gurinmu. Ki tashi ki wuce gidan mijinki yanzu ba tare da kowa ya ganki ba." Cikin kuka Kairat take wa Abba godiya, ta miƙe ta fice daga sitting room ɗin, ta nufi motarta ta tayar ta kama hanya tana kuka gwanin ban tausayi. Shi ko Haidar har zufa sai da ta karyo masa, dan tabbas ya amince 100% bai kyauta wa Kairat ba. Dan ko Abba sai da ya ce mishi sai ya yi haƙuri game da shirmen da zai gani daga gare ta. Muryar Abba ce ta katse shi da cewa, "To Malam Haidar, mun ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo mana kai da amarya. Allah ya sanya alkhairi, a ci gaba da haƙuri. Ku gaida gida, na barka lafiya." Yana gama faɗa masa haka ya fice daga sitting room ɗin ya shige cikin gida. Haidar kamar tsohon mai basir kasa zama yayi, tabbas bai kyauta ba, dole ya wanke kansa a gurin Kairat, hakan ne kawai zai faranta ran mahaifinta. Fita shi ma ya zuwa ƙofar gida, gurin motar shi ya nufa. Waya ya ɗaga ya kira Yasmin saboda ta je gidan Fatima dan a can take so ta kwana. Ɗagawa ta ta gaishe shi, ko amsa bai bai ce, "Baby, ki taho yanzu za mu wuce Abuja yanzu, in kuma ba yau zaki tafi ba, ni dai yanzu ma zan wuce." Dariya Yasmin take yi har da hawaye dan gaba ɗaya bata ɗauki zancen nashi serious ba, shi yasa cikin dariya ta ce, "Tabɗi jam, yanzu Kadunar yau sannan in koma yau, to wallahi ba inda zan je, amma kai tunda ka shirya tafiya to Allah ya tsare hanya ya kai ka lafiya." Ta faɗi tana ƙyalƙyala dariya don duk zaton ta wasa yake mata dan ya ji bakinta. Shi ko amsa ya, "Amin baby na, next week sai na turo direba ya ɗauko ki." Ba musu ta ce masa to. Suna gama wayar ya faɗa mota ya tada ita, shi ma ya kama hanya, gudu yake ba na wasa ba, har ya zo ya wuce Kairat akan hanya, duk da ita ma gudun take, amma sai da ya wuce ta. Bai wuce gida ba, kai tsaye masu decoration ya biya ya ɗauko, suka zo suka yi decorations ɗin gidan gaba ɗaya kamar a India, ko ina ka kalla haske ne ke tashi, an rubuta "Forgiveness is the sweetest revenge, my wife, please forgive me." Ko ina haka aka rubuta. Akan gadonta kuwa flowers aka zuba pink colors, aka yi designing ɗin heart daga tsakiya, aka rubuta "I miss you my princess, now I'm ready to be with you, please forgive me." Kai in taƙaice muku, gidan nan ba inda ba a sa ba. Daga ƙarshe wani haɗaɗɗen kek ya aika aka siyo mishi, an rubuta "I'm sorry my love" akan kek ɗin. Ɗakin ta ya kai shi aka masa decorating ɗin inda zai ajiye shi na musamman. Wanka ya shirya, su dai yaran gidan sai mamakin abin da ke faruwa suke. Ɗakin sa ya tura su ya ce kar su fito, shi ma guri ya samu ya adana kansa dan ya san ta kusa shigowa. Ilai kuwa ƙarar buɗe gate ya ji, alamun ta dawo kenan. Kairat tana fakin da gudu ta shige cikin gida don har yanzu kuka take, abin da ta gani ne ya tilasta mata tsayawa, fuskar ta ɗauke da mamaki. Bin rubutun ta yi ɗaya bayan ɗaya tana karantawa, da gudu ta haura sama inda ɗakin ta yake, nan ma ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba. Tunani take akan waye mata wannan abin, ko dai su Iman ne, bari dai ta je ta tambaye su.
Juyawar da za ta yi ta ji ta kawai a ƙirjin mutum, buɗe baki ta yi za ta yi ihu, da sauri ya haɗa bakin shi da nata, hakan ne yasa ta gane waye. Bai sake ta ba sai da ya tabbatar da ta nutsu sannan ya cire bakin shi a nata. Tun kafin ta yi magana ya zube ƙasa kan gwiwoyin shi, ya haɗa hannayen shi guri guda alamar neman yafiya. Hankalin Kairat ba ƙaramin tashi yayi ba, yau kamar ta Haidar yake durƙusawa yana neman afuwa. Da sauri ta durƙusa ita ma tana kuka tana neman gafararsa. Rungume juna suka yi yana share mata hawaye ya ce, "Na san ban yi miki adalci ba, duk da dai ke kika jawo, amma please ki yi haƙuri kin ji, hakan ba zai kuma faruwa ba. Insha Allah." Ya sake rungumo ta jikin shi, wani sanyi ne yake ratsa zuciyar Kairat, tabbas ta yarda Haidar adalin sarki ne, sai dai ajizci irin na ɗan adam. Kek ɗin da ya saya mata suka yanka, kowa ya ba ɗan uwansa a baki. Daga nan fa sallah suka yi suka ci abinci. Koya Kairat ta kalli decorating ɗin da aka yi domin ta, ranta sanyi yake yi, amma da zaran ta tuno Yasmin sai ta ji duk bata jin nutsuwa. A daren sun martaba soyayya tamkar daren su na amarci sosai. Haidar ya wanke laifinsa a gurinta, wanda ko shakka babu ya san Abba ma zai ji daɗin haka. Yasmin washe gari da wuri ta baro gidan Fatima zuwa gidansu dan tana so su je gidansu Haidar ta wuni a can. Shiru shiru Haidar bai kira ta ba kuma bai zo ba, shi yasa ta ɗaga waya ta kira shi, sai dai wayar a kashe. Tsoro ne ya fara kama ta, duk nambobin shi sai da ta kira amma a kashe, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Umman ta je ta faɗa wa, haƙuri ta bata ta ce hala wani abin da ya tare shi, amma ki kwantar da hankalinki zai zo ne. Har zuwa azahar nan shi bata shiga kuma bai zo ba, dan haka gurin abban Kairat ta je ta sanar da shi. Kwantar mata da hankali ya ce bari ya kira Kairat ko tana da wata lambar tashi, dan shi san bai kawo a ransa Haidar ya tafi Abuja ba. Yana kiran Kairat bugu ɗaya ta ɗauka, bayan sun gaisa ne ya ce mata, "Kina da wata lambar Haidar ne ki bani? Wanda nake da su duk na kira a kashe suke, kuma gashi na ji shi shiru bai zo ba." "Abba, ai Haidar gashi nan yana bacci, tun jiya ya baro Kaduna, ya ma riga ni isowa gida. Bari in ce mishi ya kunna wayoyin shi kana neman shi." Da sauri Abba ya katse ta da cewa, "Ki sa shi ya kunna wayoyin, amma kar ki ce na kira ki, zan neme shi zuwa anjima." Yana gama faɗa mata haka ya kashe wayar. In ya ce Haidar bai ƙara kima a idon shi ba yayi ƙarya. Tabbas Haidar ɗan mutunci ne da ya san mutuncin manya, kuma ya yarda Haidar baya son ɓacin ran shi, dan yayi imani ɓacin ran da ya nuna masa ne yasa ya tafi Abuja a jiya, amma ba wai dan Kairat ba. Duban sa ya kai gurin da Yasmin take, gaba ɗaya ta zubo mishi ido tana jiran ƙarin bayani dan bata fahimci komai ba. "Yasmin, wai Haidar ɗin ya tafi Abuja jiya, a gida ma ya kwana, amma zuwa anjima zai kunna wayoyin shi, yanzu wai yana bacci ne, don haka ki kwantar da hankalinki, yana cikin ƙoshin lafiya." Ƙirjin Yasmin ne ya mata wani nauyi saboda azababben kishi. Sallama ta yi wa Abban ta wuce gidansa, ɗakinta ta shige ta faɗa kan gado tana kuka. Wato ashe jiya da gaske yake mata akan ta zo su tafi amma ta ƙi bin shi. Shine kuma don wulaƙanci ya rufe wayoyin shi saboda yana tare da matarsa. Ranta ne ya ci gaba da ɓaci, zuciyarta na ayyana mata abubuwa, daga ƙarshe wata shawara ta ɗauka. Miƙewa ta yi ta shiga wanka, bayan ta fito ta yi kwalliya ta shirya cikin doguwar riga baƙa irin na Saudiyan nan da ake cewa umbrella. Naɗa kanta ta yi cikin gyalen rigar, ta sa farin takalmi da farar jaka, ta fito ta leƙa ɗakin ummanta ta mata sallama akan za ta je gidan su Haidar ne. A dawo lafiya Umma ta mata, sannan ta sa kai ta fice. Kai tsaye Abuja Junction ta je ta ɗauki drop ɗin mota ita kaɗai zuwa Abuja. Da la'asar ta isa ƙofar gidan ta sallama direba, ita kuma ta shige gidan. Kai tsaye falon gidan ta nufa, ta koyi sa'a a buɗe yake. Murɗe ƙofar ta yi ta shige, ba kowa a falon, don haka da sauri ta haura sama inda ɗakin ta yake. Hamdala ta yi ganin key a jikin ƙofar, don haka buɗewa ta yi a hankali ta shige ɗakin ta mai da ƙofa ta rufe. A lokacin Haidar da Kairat sun shiga wanka, shi yasa ba su ji shigowar ta ba. Yara kuma suna makaranta, Iman kuma ta je gidan su friend ɗinta tana birthday. Yasmin tana shiga toilet ta shige ta yi wanka, sannan ta dawo ta buɗe akwatin lefenta ta zaɓo wasu riga da wando ta saka. Rigar hannu ɗaya gare ta yayin da ko cibiyar ta bata rufe ba. Shi kuma wandon irin jeans ɗin nan ne da ke tsayawa daidai ƙasan mazauni. Wandon ash color, rigar baƙa. Tana gama saka kayan gaban mirror ta je ta tsara kwalliya, ta saki gashinta ya sauka har gadon bayanta. Karewa kanta kallo ta yi ta saki wani killer smile saboda ganin yadda hips ɗinta suke a waje. Abin gwanin burgewa. Wani takalmi ta saka baƙi mai tsini, wow, abin sai wanda ya gani. Turaruka kala-kala ta gama feshe jikinta da su, sannan ta sami gefen kujera ta zauna. Waya da ciro ta kira Fatima, bayan sun gaisa ne take sanar da ita abin da yake faruwa. Dariya Fatima ta yi sannan ta ce, "Yasmin, baki da dama wallahi. Yanzu shine kika gudu gidan mijinki ba sallama dan kishi na cinki? Ni dai ba ruwana wallahi, kya yi wa Umma bayani da kanki." Magiya Yasmin ta riga mata akan ta cewa Umma Haidar ne ya ɗauko ta, da kyar Fatima ta amince suka yi sallama. Tana nan zaune ta ji motsin fitowar su Haidar ta window. Leƙa Ilai kuwa su ne rungume da juna sun nufi ƙasa. Sakin labulen da ya ƙirjin tana bugawa da ƙarfi. Haidar da Kairat kuwa abinci suka ci suka dawo falo suna wasannin su. Kairat kin sanarwa da Haidar saƙon Abba ta yi dan ta gama gano Yasmin ce take neman sa. Hasali ma ita ce ta kulle masa wayoyin dan kar Yasmin ta kira shi. Suna tsaka da yar jefa wa junansu fulo suka fara jiyo sautin takalma tana sakkowa. Tsoro ne ya fara kama su dan sun san gidan babu kowa sai su kaɗai. Ci gaba da sakkowa take tana tafa tana kaɗa ƙugu. Hips.
Ɗinta sai rawa suke, tana taunar cingam a bakinta har ta gama sakowa. Wohoho duniya! Kairat sanda ta yi arba da Yasmin kusan faɗuwa ta yi don tsananin firgita da ta yi da irin haɗuwar da Yasmin ta yi. Cije baki ta yi ta ce a ranta, "Why always I'm loser, why?" Yasmin ci gaba ta yi da tahowa cikin takunta mai ɗaukar hankali, shi ko Haidar suman tsaye idan tun da yake da Yasmin bata taɓa yin dressing irin wannan ba. Ba ma hakan ba, tunani yake ta yadda aka yi ta zo nan bayan ya san tana Kaduna. Yasmin ko Haidar ta nufo tana tafiya tana kashe shi da murmushi, tana zuwa rungume shi ta yi, ta manna masa kiss a kumatu, sannan ta sakala hannayenta akan kafaɗar shi, bayan ta kamo nashi hannayen ta ɗora akan ƙugunta. Cikin shagwaba ta fara magana, "Haba my love, shine tunda muka dawo baka neme ni ba, tun jiya ban ganka ba sai yanzu, so ya kake?" Ta faɗi gami da ƙara rungume shi tana kukan shagwaba. Haidar tsintar kan shi da cewa, "I'm sorry princess, bacci ne ya ɗauke ni, kin san na gaji." Kairat da gudu ta haura sama tana kukan takaici, wato dama ashe tare ma suka taho, amma dan munafunci irin na namiji bai sanar da ita ba. Wannan wace irin masifa ce Haidar ya haɗa ta kishi da ita? Yasmin ko tana ganin Kairat ta bar gurin ta saki murmushin alamar nasara. Ƙwace jikinta ta yi daga jikin Haidar ta koma ɗakinta. Da sauri Haidar ya bi ta a baya kamar wani bindi, tana shiga ɗakinta ta sa mishi kuka. Gaba ɗaya ruɗewa ya rasa yadda zai yi. Kamo ta yake tana ƙwacewa tana ci gaba da kukanta. "Haba my baby, me yasa kike son ɗaga min hankali ne? Kin san fa bana son kukanki, amma sai yi kike yi. Please, ya isa haka, ki yi shiru." Nan fa shiga rarrashin ta, da kyar ta yi shiru, sannan ta ce, "Shine ka taho ka bar ni ko? Ai na ce ki taho kika ki. To ya zan yi da ke baby? Ni na ɗauka da wasa kake min, ashe da gaske ne. Sai yau ne ta kiran wayarka a kashe, har Abba na je na faɗawa ya kira kai da shine ta ce wai kana bacci ka kulle waya. Ni ko da na ji haka shine na ce to bari in zo in taya ka baccin." Shi ma dariya ya saboda abin da Kairat da Yasmin dariya ya bashi, wato Kairat ta rufe waya dan kar Yasmin ta kira shi, sai ga Yasmin ta zo da kanta ita ma ta rama. Lalle shi dan gata ne. "To baby, yanzu komai ya wuce, kin ji ko? An jima ina da magana da ku after dinner." "To my love, but yanzu ni yunwa nake ji, kuma ni ice cream nake son sha. Ka zo mu je ka kai ni na sha." Ta faɗi cike da kissa tana wani jujjuya mishi mazauni. "Okay, to yi sauri ki shirya ki fito mu je, bari na je na ma Kairat magana ko za ta je." Haranta bai so ba amma sai ta share ta ce to. Fita yayi ya nufi ɗakin Kairat, kuka ya same ta tana yi, da sauri ya kamo ta yana tambayar ta me ya same ta. Cikin masifa ta fara magana bayan ta ƙwace jikinta daga nashi. "Wallahi kai asara Haidar, menene ribar munafunta ta da kai? Ashe tare da Yasmin kuka taho amma kai ɓoye mun? Wallahi ka ci gaba, Allah na kallon ka, na san kuma ba zai bar ka ba." Share ta yi duk da maganganun sun yi masa zafi, amma ya daure ya ce mata, "Ki zo mu je mu sha ice cream in zaki je, ki tashi ki shirya yanzu." "Babu inda zan je, tsohon munafiki, kawai ka fice min daga ɗaki." Ba musu ya juya ya fice. Lokacin Yasmin tuni ta shirya, don haka hannunta ya kama suka fice a gidan. Sai huci yake, alamar ran shi a ɓace yake. Yasmin cikin kissa ta kwantar da murya ta ce, "Yanzu dan na ce ka kai ni shan ice cream shine kake wannan fushin? Tunda ranka baya so mu koma gida, na fasa zuwa." Ta faɗi hakan ne dan tana son gano me yasa shi ɓacin rai. "Ba da ke ba ne baby, ni da Kairat ne. Dan kawai kin yi wannan magana ta ɗazu shine yanzu da naje akan ta zo mu tafi, kar ki ji zagin da ta min." Yayi tsaki. Killer smile ta saki alamar buƙata ta biya, dama dan ta ji ne yasa ta yi hakan, kuma gashi ta jin. Amma a fili riko hannun shi ta yi tana dariya ta ce, "Ka yi haƙuri my love, komai lokaci ne, in ya wuce shikenan. Please a mata afuwa." Har wani fari take da ido wanda ya tilasta wa Haidar cewa, "Ba komai baby, ya wuce." Sun isa gurin shan ice cream din suka siya, amma Yasmin cewa ta yi sai dai su zauna su sha a can. Ai ko hakan aka yi. Ba su shigo gida ba sai magariba. Kairat suka samu a falo ita da Iman, tana ganin su tare wani takaici ne ya sake kama ta. Ita ko Iman da gudu ta je ta rungume Yasmin tana murnar ganin ta. Ɗaki Yasmin ta ja Iman. Iman na ganin sun nufi ɗakin amaryar dadinta ta ja birki ta ce, "Ke? Baki da kai ne? Nan fa ɗakin amaryar daɗi ne." Murmushi Yasmin ta yi sannan ta kamo Iman suka ƙarasa shigewa ɗakin. Sai da suka shiga Yasmin ta juyo ta ba ta amsa da cewa, "To ai ni ce amaryar daɗin wacce ya aura." Ba ido ba hatta hanci da baki sai da Imam ta zaro su. Mu je zuwa da kyau 'yan tsakar gida. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida domin jin ƙarashin wannan ƙayataccen labari. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi like, ku yi share, ku yi comment da abin da ba ku gane ba, tambaya ko neman ƙarin bayani, cin gyara ko yabawa. Mun gode da kasancewa ku da tashar tsakar gida.